Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkamu da wannan lokaci a cikin cigaban karatun littafin mai suna Sadaki, kashi na 46. A raina na ce wato na lallaba su, ni kuma na saba ma iyaye na lalle. Ban nuna mata komai ba, na ce ai kenan. Da ta fita falo ma sai da ta ma Umma magana, ita ma sai ta nuna mata ba komai. A lokacin na so na sauka saboda har ya faru da ya zo yana tambayar ba sai na gaya masa, ya ce ban yi daidai ba. Da a lokacin da Umma ta matsa, da sai na ɗaga waya na kira mijina sai ya zo ya raba gaddama, amma shi ma ya nuna mai ba da izinin shi na taho ba. Sai na gani ma ina da laifi, sai na tunanin ƙara neman shi masulhunta, amma zuwan Anisa ya rusa komai. Ita aka baiwa saƙon soyayyen naman suna a ƙaramin bokiti, shine nawa da na dangi na matsayi na mai haihuwa wacce aka farka. Lalle ne to uwar mijin da mijin duk za su gani idan abin da suka yi alkhairi ne. Sai a yi wacce za a yi. Umma ma ta so a maida musu naman su ne, mama ta hana, har ni za a yi ma wulakanci. Domin iyayena ma ai masu rufin asiri ne, ba su cancanta wulaƙanta su ba. Ita ma Anisan da ba wani karsashi, tana gaya min za ta koma gidanta a jibi. Na ce Allah ya tsare. Fuska ta haɗe ta ɗauki yarinyar tana faɗin ya Muhammad ya ce mu zaɓa mata sunan da za su riƙa kiranta da shi. Mun saka mata Sabrin. Wani malolin abu ne zai tokar min makoshi, a ban san lokacin da na buɗe baki na ce a ‘'yata ba Sabrin za a kira ta ba, Afra na saka mata. Domin ni har ga raina sunan uwarsa ma da ya saka mata bai kwanta mani ba. Na je shiru ne. Anisa bata damu ta ce ai sai a riƙa kiranta da Afra ɗin. Na ce shi ya fi kam. Ita kanta na san ta lura a kula nake da su. Bata jima ba ta ƙara gaba. ‘Yan uwana suka share min hawaye, suka shirya min taron suna mai ƙayatarwa. Abba ma ya ƙara yanka min raguna guda biyu. Ranar da sati ta zagayo aka yi taron suna a gidanmu tare da ‘yan uwana duka. Domin har yaya Asiya ta zo da su yaya Hauwa'u, kuma duk wanda ya ji abin da ya faru sai ya ce Umma ta yi daidai. Dama idan ka sa kafarka a takalmin iyayena dole ne ka ga daidai da abin da suka yi. Gawa ɗaya ce tare da ni Hafsat, sai Anti Asimi da ta iso da yamma, ashe yau ta sauka a garin, kuma na ji daɗin zuwanta, ta zo min da atamfa da kayan jarirai duk da halin da suke ciki, amma sai dai hamdala sun koma kamar ba a yi ba. Na samu kuɗi da kaya ban san adadi ba, kabeyi na maza sai da suka yi min turmi da kayan afura, sannan har da masu haɗa mun kuɗi. Haka matan yayi na. Umma ma kala uku ta yi min, mama kuma ta siya min zoben gwal. Abba kuma ya ce zai sake sauya min mota ya aika min har Abuja. To ni me zai dame ni domin uwar miji ta hana miji ya kula ni ko a gefen rigata. Washe garin suna sai ga Bahijja ta zo min barka, kuma na ji daɗi sosai. Ita ma da cikin har ya fito. Ta ce ta je can gidan Umma, ta je can gida Ummi ba ta na Rama, ta ce ina gida, sai kawai ta ƙaraso. Duk da bata jima ba, amma kuma mun yi hira da ita. Da za ta tafi ta bani 5,000 da famfas. Na rakota har waje ina yi mata godiya. Allah na tuba, bayan wannan kayan da Anti Binta ta kawo min, ta ce na yaya Muhammad, ko riga ban gani ba daga uwarsu, ballantana su. Ban ma saka rai ba tunda ƴan uwana sun game min komai. Naman da aka yanka min a gida na raba ma jama'a ta tare da yajin da aka yi min da gwagwa sana ta saka aka daka min mai daɗi wanda ya ji daddawa. Kuma a lokacin yaya Muhammad ba waya ba zuwa. Ni na ɗauka ko ya koma ne, sai da Muhammad Sani ya zo tafiya da Hafsat. Ina ga saboda kada ya fahimci komai ya sa ya rako shi. Ako ya raina kanshi domin da gani har 'yata ba a cikin tsumma ya gan mu ba. Sai ma ya ga na ƙara kyau, na yi fresh. Kallo nan bai ishe ni ba, shi ko ina ganin yana satar kallo na. Satar kallo na Afra kuma daga hannun Muhammad Sani ta koma hannun shi. A raina na ce ashe dai kana santa. 50,000 mijin Hafsa ya bani. Suka yi min sallama kan gobe ya sammako za su yi.
Wannan karan ba mu yi kuka ni da Hafsa ba, amma jikinmu ya yi sanyi. Ta ce ta so ta je gidana a Abuja. Na ce kada ta damu, wata rana za ta je insha Allahu. Nan suka bar yaya Muhammad, dama kuma nan suka zo suka samu Hafsa tunda kusan nan waje na ta yi ni muna shan hiranmu. Ni kuma suna tafiya na bashi a falon abu ne shigewa ta cikin ɗaki. Sannan kunya ta hana shi shigowa cikin gidan. Sai a waya ya kira ni ya ce na zo na karɓi Afra. Shi yasa na koma na same shi sai ya riƙe da ita. Sai kawai na miƙa hannu zan karɓe ta. Sai ya hana. Lokaci ɗaya yana son haɗa ido da ni. Ni kuma sai na haɗe rai. Ai na ce sai ya raina kanshi. Ni zan yi ma. Ni sai ya raina kanshi tukunna ni za a yi wa wulaƙanci. Shi ma sai ya wani haɗe rai. Yana faɗin yaushe za ki koma wajen Ummi. Kallon tara saura kwata ne mai kafin na ce dama mun yi da sai zan koma can ne. Ai na baya na yi tunanin koma, to yanzu na fasa, a gaban iyayena zan ƙarasa wanka na. Na faɗa kai tsaye ina kallon shi. Sai ya kada kai kafin ya ce to ni ba da yawuna ba. Umarni ne da baki koma wajen Ummi cikin satin nan. Ina gama faɗin haka ya juya ya sauke Afra kan kujera. Ya juya zai fice, lokaci da yana faɗin zan tura miki saƙo, gobe zan koma bakin aiki na. Daga haka ya fice, ni kuma na bi shi da kallon takaici. Sai kawai na ji kuka ya taso min. Ai tun da na rantse ba zan koma ba, bai isa ya saka ni na yi kafara ba. Na yi tunani gwara ne ma kaina yaƙi, in ba haka ba ni zan faɗi ba nauyi ga baki ɗaya. Sai kawai na ɗauki yata, dama tun da na dawo ina ɗakin Umma. Can nake jego na, Umma ma bata nan, tana ɗakin mama. Sa Aziza sun zo za su dame ni. Na bar musu Afra, na ɗauki wayata zuwa falon Umma. Na rangaɗa ma baba kira domin na san duk abin da ke faruwa. Mazan ba su sani ba. Dama yana kira mu gaisa ya tambayi uwar gida. Bayan mun gaisa ina kuka na shiga gaya mai abin da ke faruwa, kuma iya gaskiya ta na gaya mai, ban yi ƙari ba. Salati ya fara yana jinjina lamarin cikin tattakon shi ya ce wallahi Allah ɗaya kenan mu yi ba ban san abin da ke faruwa ba. Amma zuwa anjima in Alhaji ya dawo zan zo gidan. Ni da Mariya sai mu warware maganar insha Allah. Sai na ji na samu salama. Ya ta lallashi na har na shiru na koma ɗaki na ne kwanciya ta. Aiko sai ga kira daga falon Abba wajen 10 dare. Ba su zo da wuri ba, ashe baba ne suka iso shi da Ummi da yaya Muhammad. Ni ma ga Abba ga mama sannan ga Umma. Ko da na je dama an gama gaisuwa. Na kai ma baba Afra, ya ɗauke ta yana yi mata wasa. Ummi kuma na gefe tana wani ɗauke kai. Ni dai na bi ta har gabanta na gaishe ta, kila kunyar mahaifina ya saka ta amsa. Amma ko ɓangaren Afra ba ta kalla ba. Baba ne ya fara zayyana bayanin da na kira na sanar da shi. Yana tambaya Abba ko ya san an yi. Abba ya gyara zama lokaci da yana faɗin wallahi ban sani ba. Ni na ɗauka da yarda mijinta take zaune a gidan nan. Inda na sani ai ba zan zauna ina babba na yi shiru ba. Kuma ni ga sunan cikin su ba wanda ya min wani bayani. Ya faɗa yana kallon su Umma da suka kasa magana. Amma dai sun ɗaure fuska ta mau. Sai ya koma yana kallo na kafin ya ce me yasa haka muyi? Sai ki kira mijinki, daga mahaifiyar tashi har taki uwar ba su da wani iko kamar mijinki. Kaina na kasa na ce kai haƙuri Abba, na yi kuskure, amma daga baya na neme shi mai musulunta ya ki bani damar hakan. Ba kunya na shiga zai nemi musu abin da ya gudana tsakaninmu da yanda ya daina kirana da kuma share ni da ya daina zuwa wajena. Da ni da Isa kamar bai damu da mu ba. Sannan na ce daga ƙarshe ya zo ya ce sai na koma. Ni kuma ba wai ba zan koma ba ne. So nake yi ya shiga ciki a matsayin su na manya. Su a yi wa kowane ɓangare ya yi da adalci. Ai waya Muhammad ya sha faɗa wajen baba. Ya masa fata-fata ya ce yana biye wa mata. Me yasa bai gaya mishi ba? Kanshi na kasa ya ce ka yi haƙuri ba, ɓacin ran Ummi ne yasa ni ma na nuna ma Muhibba ɓacin ran. Amma ba ina nufin wani abu ba ne. Baba ya mai da uwa yana faɗin ka ji sakarci, wato kai ran naka uwar ya ɓaci, ita kuma nata uwar fa. Ai tare suka yi jayayya da taka uwar, me yasa baka yi tunanin ya ta ji ba? Da ya rasa bakin magana sai ya shiga ba da haƙuri. Umma kuma baba ya ce ta faɗi abin da ya fara a asibiti.
Umma ta gyara zama ta zayyane ta rufe da cewa dama tun ranar da Muyi za ta yi muka fara, domin na gaya mata bata kyauta ba. Muyi na asibiti bata kira mu ba. Sannan a zaman asibiti ma sai da na kai zuciya nesa. Ta nuna kamar ba mu ba komai ba ne a wajen mu yi ba. Ƙarshe da ta ƙure ni na tanka mata, domin ni na ga daga nan gidan da gidanta duk ɗaya ne. Sannan ni tausayinta nake ci lokacin ga Anisa. Tsakani da Allah mu yi makan mu adalci. Ba za ta iya da masu jego biya lokaci ɗaya ba. Ita Muhi ma aiki a kai mata, tana buƙatar kulawa, maganar gaskiya fa kenan. Baba ya amsa mata da cewa gaskiya ne. Gaskiya baki yi laifi ba, ai da nan wajen naki da wajen Mariya duk ɗaya ne. Ummi na gefe ta ce ai ba su nuna a ɗaya ba ne, domin a fili ta riƙa nuna kamar ta raina kulawar da nake wa Muhibba. Na ta raina kulawar da nake wa Muhibba ne tunda ban haife ta ba. Amma ai sai ta yi tunanin na haifi mijinta, ina da wannan darajar. Baba ya ce to da mijin nata da ita kanta in kin ɗauke su ɗaya da duk haka bata faru ba. Ban ga abin rigima ba a nan wajen. Nan dai baba da abba suka yi musu faɗa sosai. Nan kuma suka sulhunta su, suka ce komai ya ƙare. Sannan shi kuma yaya Muhammad baba ya janye, ya ce ya janye umarnin shi a kai, na yanke hukuncin a gidanmu zan yi wanka. Ina gama kuma na tattara na koma gidan mijina. Nan take ya ce ya janye, ita ma ummun ta ce komai ya wuce. To sai bayan hakan ne ta ɗauki Afura ta nemi mata wasa. Sun jima a gidan sai wajen 12 suka tafi. Yaya Muhammad kuma yana wajena sai wajen da rabi shi ya tafi. Lungure mun kai lokaci da yana faɗin kin ji daɗin ki, kin yi nasara a kaina, amma bashi kika ci. Ina dariya na ce na dai ji ba komai. Sai a ranar ya rungume ni sosai ya yi wasa da yarsa. Yana cewa shi duk an baki shi kaɗai sai ka ce maraya. Mun yi sallama cikin so da ƙaunar da muka kwana biyu ba mu yi ma juna ba. Allah ya sani hankali na tashi daga baya ganin abun ba na wasa ba ne ba. Kuma Ummi da gaske take, kuma ya Muhammad a kanta baya iya bambance fari da baki. Ina ji ina gani ɗan auren nan nawa da na gyara na riƙe da ƙyar yana neman ɓallewa daga wankan gida, saboda da ya damu a ɗauko nake a wajen Ummi. Shi ma kuma har da alfarma ya min a zama da ni, yana nuna min soyayya. Sannan kuma ko auren mutuwa ya Ummi ba ta da asara. Shi yasa na tashi na nema ma kaina da kaina mafita. Don wannan wani abu ne da na zauna na koya don tsira da mutunci na. Dole ka zama kana da wayan da zaka iya tunanin maganin matsalolinka. Ai na ga rayuwa iya gani na, yanzu sai dai in ba wasu darasin rayuwa kuma. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah.